Ji ni. Mani na ce ka tsaya mana ka ji ni.
Kin ga waya ɗin baki.
Gaskiya ko ma me ya kamata ka yi min bayani, ina zaune ka shigo min gida a gigice kamar wanda ya yi gamo.
Babu lokacin bayani, idan kika same ni komai zan gaya miki shi a ba san
To me kake son na je na faɗa a gida? Kuma za ka tafi ka bani ni jikina yana bani ba zan sake haɗuwa da kai ba, ya kake son in yi da wannan ƙaramin cikin?
Ba guduwa zan yi ba, idan guduwa zan yi ba zan dawo gidan nan ba. Kin ga waya da baki zan kira ki gaya miki. Kuɗi kin yana mota mutum ne ki da ki bashi mutum mashin ɗinsa.
Gaskiya ya kamata ka yi min bayani ko ma me yake faruwa, ka shigo min a gigice a hargitse kamar wanda ya yi gamo.
Babu lokacin bayani, idan kika same ni komai zan gaya miki shi. A ba san
Za a yi ka tsaya mana.
Yalla bai, wallahi ban san sa ba. Kuma ban san ma a taƙaice ina ya koma ba. Wallahi da na sani tuntuna na gaya masa. Ai ban sani ba.
A da Allah man bala.
Na'am.
Inda nake so da kai. Kwantar da hankalinka.
To a nan?
Eh. Mu ba mu ce kai mai laifi ba ne ba. Shi kansa ma ni ba ma zargin mai laifi ne shi. Illa dai kawai muna buƙatar mu san a ina yake. In ma yana da laifi bai wuce na gudun da ya ba. A shi ma ni ina son ka gaya min alaƙarka da shi ta gaskiya. Shin ɗan uwanka ne na jini?
Billahi lazi. Ban da wata alaƙa da shi. Wallahi babu. Kuma ranka ya daɗe. A taƙaice ma ni ka san kusa da gidana yake. Lokacin da gwamnati ta hana a taɓa, ya ce a taimaka in siya mar a daidaita su. Wallahi shi ne ya siya mar a daidaita su. Amma wallahi yalla bai, ban san kowa nasa ba.
A saurara da Allah. Don na ji wannan zancen naka. Ɗan wani gari ne?
Wallahi yalla bai, ni ban san garinsu ba, amma na ji yana yawan ambatansa a baki.
Eh, ina kenan?
Yawwa, 'yar gwanda.
Yar gwanda?
Eh.
To, kaga su waye abokansa a nan garin?
Yawwa, akwai guda ɗaya. Ka san lokacin da ya zo shi cirani ya zo. Akwai wanda suka zauna waje ɗaya. Shi wannan yaron kafin ya kawo matarsa suke waje ɗaya da shi. Wallahi.
Hey, my friend.
Da sa
Martin, why are you holding on? Why now?
Da Allah ka karkai mana fitsari a nan.
To.
Ka saki jikinka.
Yawwa, lokacin da yake zama a shago, akwai wani yaro, Sadiq. Sadiq haka ya yi su.
Me ya sana'arsa?
Sana'a zaune yake yi.
Sana'a zaune kamar ya?
Eh, caji yake yi na waya.
Officer.
Na'am, Samuel.
Ina ga wannan magana ba kusa gane. Ina tunanin wannan magana ba ya gane. Wannan magana eh. Me yasa miki ne? Ko kina da wannan abu ne? Eh, ko kina da wannan abu ne a kai asibiti?
Haba.
Na ce ko akwai ciwo.
To me ya kai na kana irin wannan abu? Kai ko ina sai ka nuna hannunka?
A to, yana magana yana riƙe.
Ka je ina jinka.
Wannan magana ta kare. Sai abu da muna buƙata, mun same shi. Yes.
Samu. Alhaji, ka san yanayin aikin sai haƙuri. So ina fatan za ka yi haƙuri. Akwai alamomin nasara. Za mu fita gaba ki ɗaya. Na fi son ka saki jikinka. Ka saki jikinka ma a gida ka san ka ba mu haɗin kai. Ka ba mu haɗin kai.
Na'am, hello? Eh, kin gan shi ne?
Har yanzu wayoyinsa a kashe suke. Na ce ko police station ɗin za mu koma?
A'a, Haba, kwantar da hankalinki, me amfanin zuwan mu police station ɗin? Ai ba sai mun ba, ba sai mun je ba.
To, ko na sanar da inna ta ne, Hajiya?
Abin da ba mu yi ba a nan wurin, in ma mun je can ɗin ma ba yi za mu yi ba. Kin gane? Kwantar da hankalinki. To, Allah ya rufa asiri. Rabon ni ma dai in zo in ga wannan tashin hankalin ne. Haka kawai na ji ni ma Allah ya jarabce ni da sai na zo na gan ku. Eh, ba komai da sanin Allah. Allah zai yi jagora insha Allah. Ba komai, kwantar da hankalinki, Allah zai shige gaba. Za a gansu, Allah zai bayyana su.
To shi kenan. To shi kenan, Hajiya.
Assalamu alaikum. Yawa abokina, akwai kati ne?
Eh,
Da ban na 3,000.
Wanne kana?
MTN.
Ai kwa katin nawa ma ba zai kai 3,000 ba, gaba ɗaya na 1,800.
To bani. Ina ƙara gaba na sa. Ka kankare musu? Abokina, ni ko kamar na san ka.
Ai za ka iya sani na, ai a nan unguwar nake, a can bayan nake.
A nan unguwar? Ce layin da mani sabon kaya yake kenan.
Wa, mani? Har abokina ne.
Manin?
Ai ɗakin mu ɗaya tare muke kwana, banda ya aure yanzu za ma ka iya ganin shi a nan in ba ya tafi aiki ba.
Ka ce kuna nan layin Musa mai kayan wanki.
Wallahi. Ai tun da ya aure ya koma, ya tashi ya koma aure shi da amaryarsa.
Ka ce ya ma bar unguwar kenan.
Kwarai kuwa.
To amma sai na ji inda kake faɗa kamar ma nan kusa ne.
Nan gidan yana kallon gidan Alhaji Haruna Allah da
Ka san ni mun saba yana yawan kai matata unguwa. To amma kwana biyu na ga baya zuwa. Kuma na yi ta kiran wayar shi ma ɗazu ta ki shiga.
Shegen sama. Ai kwa ɗazu ɗazun nan ya karya layin nan ya canza layi.
Ya karya layin shi?
Sosai ma kuwa.
To kaga da ba ka damu ba tunda mutumin ka ne, da ka ma bani layin da ya canza.
A gaggauce zo, iya zuwa ya ce mun ban layi, na ɗauko na bashi, ni ban ma duba nan ban layin ba, ina bashi ya saka, iya saka ya tafi, ina ban nan babban nan ba, iya zan kira ka daga baya, zan kira ka daga baya, ina ko ta samu ne, ya ce dai zan kira ka.
Wannan ya to ba matsala. Na katin ma ya shiga. Ma kwana biyu haka in na samu lokaci na leƙo na 1800 kaman ko?
Eh, shi ne.
To ga 2,000. A ka sha ruwa da Yawa, na gode.
A na gode to. Na gode labai. Na gode. Na saka da alkhairi. Kai. To ta 200 ne da sana'ata. Ai ina da imani wannan wallahi.
Na ce maka sauri
Ai shigo yanzu yanzu ne ba mu da ba ta fashi a mutum biyu ne ba cikin wuri. Maka yanzu ne za ka tashi ba ta lokaci ba.
Ya shiga kawai mu tafi shiga. Kafin tafi ba nan bace mala.
Eh, yanzu za mu tafi, ai ka samu damuwa.
Da Allah ka kira a
Yanzu zan kira yanzu nan yanzu. Kafancan, kafancan, kafancan. Katsina, Bauchi. Neja, Mina, Mina, Mina. Jos, Jos, Jos. Jos, Jos.
Wayannan fasinja ne?
Su ne oga. Ai na gaya maka yanzu shaf shaf za mu tashi, muna ba ɓata lokaci. Fasinja ne. Fasinja ne mana, fasinja ne. Duk fasinja ne. Jos, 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 Jos. Kafancan, kafancan, Mina, Mina, Mina. Mutum ɗaya kafancan, tuko, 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 mutum ɗaya.
Amma na so ya sake bani layi wanda ya canza. Ya gaya mun bashi da wannan layin.
Kana nufin wai manin ya zo gurinsa ya sake layi? To da ya sake layin ina kai mai ayana ko da su ya tafi?
Abin da nake so da kai, kwantar da hankalinka.
Nan da ɗan ƙanƙanin lokaci in Allah suwa da za mu kama shi a hannu. A Mambala, ka san haure layin 'yan kaji?
Na'am. Duk kware ku ba gidan Alhaji Shehu mai wanki.
Sai ɗaya ya rage mana mu zo kai. Gabata gabata ciko. Allah ne ya rage masa. Wancan. Amma mutum ɗaya ya rage masa, shiga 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 mu masa shiga.
To ina direba?
Direban yana zuwa, makwantar da hankalinka. Alhamdulillah.
Kai wai mai ina mai gidanki?
A Samuel.
Okay.
Haba, ya kana haka ne? Ba haka ana aiki ba.
Okay, sir. Sorry.
A ke, mani muka zo nema. Yana ina?
Mani?
Eh.
Baya nan, ya fita.
Kake mana ƙarya, an gaya mana ya shiga cikin gidan nan yanzu nan.
Eh, ya shigo amma ko minti 5 bai yi ba, ya rufe baya ya koma inda ya fito.
Please, sir, don't mind her. Let's go inside, please. Let's go now.
Kai Samuel, mu fa ba muna mu ba ma yin wannan abin a nan yankin namu. Mu komai muna bin shi akan ka'ida ne.
Ah, God. Hausa.
Lafiya ne.
Ke. Alhaji da Allah ku yi mana afuwa, za mu shiga. Sai kuna zuwa.
Wallahi baya nan, ya fita da jaka ta ɗana masu.
Kuma ku ro. Yes. Ga Samuel. Samuel. Go.
Na mai rubuta suna, zo ka rubuta mana suna shaf shaf da Allah, ka san harka ba. To ka mana suna da Allah.
Ba bakwai biya. Sai na gaba. Sunanka da gun da ka da nan ba.
Abubakar.
Na zuwa. Malam na tsakiya.
Dan kuɗa da mu, maniya da mu. Ai na rana ne. Maniya da
Babu. Malam kai fa na gaskiya.
Maci ɗan ladi in an haura ruwa ta kwanciyar.
Shiga nan, shiga nan, duba nan.
Wallahi baya nan, Allah na gaya Baya nan.
Shiga nan, duba nan, ni barin duba nan.
Wallahi baya nan, ya fita.
A kofin.
Officer. Ba wani aboki wani sai Man banza doke.
Ka makale ka. To ai ka makale a cikin ɗaki sai ka ce wanda yake wani abu. Me aka samu?
Ba wani ba. Duk kayan banza ciki.
Ba kayan banza ana cewa ba. Ana cewa ba komai a cikin sai shirki.
To shi. Kai!
Wallahi baya nan, ya fita.
I'm just coming. Ki gaya mana ina miji, in kin nuna mana shi kin fita. In ba ki nuna mana shi ba muka same shi. Wallahi.
Wallahi ya fita.
Okay.
Samuel. Samuel.
Yes, sir.
Come.
Ni dai na shiga uku ma ko me ya je ko sata ya musu sai Allah.
Hello, ranka daɗe. Allah bai sa. A ranka daɗe, ga mu ma yanzu haka muna ƙofar gidan shi. To amma matsalar da aka samu a duk mun bincika baya gidan. Sai dai mun samu labarin cewar bai daɗe da fita da jaka a hannunsa ba wacce ake kiranta da suna Ghana Must Go. Eh gaskiya ne yallaɓai, wannan ya nuna cewar alamar guduwa zai yi bagaran. Na'am. Eh to shi ai daga nan ma ba za mu dawo ofis ɗin ba, za mu yi ƙoƙari daga nan duk mu shiga tashoshin mu ga yadda za mu yi. Okay? Okay sir. Ah Alhaji, to Allah ina ganin daga nan za mu rabu da ku. Ku yi haƙuri don ko ofis ba za mu koma ba. Mu za mu bawan Allah nan duk tashoshin nan za mu kewaye mu tabbata mun kama shi a hannu.
Ba da ma waje kashe man tare da ni ai ba ku.
A'a, ki yi haƙuri, in mun kama shi za mu sanar da ke mana.
Abin da nake so da kai. Bambala.
Yawwa ranka ya daɗe. Ni ai alhamdulillah komai ya yi daidai, daga nan ma ai zan iya wucewa.
Eh duk gaba ki ɗaya ma daga nan za mu rabu da ku. Kar ka samu damuwa. Duk halin da ake ciki za mu sanar da kai insha Allah. Nan ba da daɗewa ba za mu tabbatar da 'ya'yanka a hannunka insha Allah.
Gayan nan muka kama shi zai gane kuran shi.
Habba.
Ko gani.
Okay.
Hello, ranka daɗe sa. Na'am, ina jin ka ranka daɗe. A ga mu dai ba mu karasa tashar ba, amma daf muke da zuwa. Eh, za mu ajiye corporal a tashar unguwa uku, mu kuma sai mu karasa na Ibawa. Eh, muna tare duk gaba ɗaya. Okay? Okay sir. Okay sir. Okay. Shikenan. So kai ka ji ba, sai ka zama you must be careful ba.
Okay sir. Allah ya samu dace.
Information.
Wani ɗaya sanadi ya sauya tunani.
Lala abokina, sunana Inspector Sadiq. Akwai wanda muka shigo muke nema zai tafiya.
Wanda kuke nema yalla bai?
Eh.
Baka gane garin da zai je ba?
A ban fa san garin da za shi ba. Ko shi kansa bai san ina za shi ba. Amma dai idan na gan shi a ido na zan shaida shi.
Ka gane sunan sallah?
Sunan Samani.
To yanzu ina ga yalla bai abin da za a yi tunda akwai ofis na oganmu. Ina ga abin da ya kamata yanzu mu tashi yanzu mu tafi ofis ɗin oganmu, in muka je can tunda akwai takarda wanda ake rubuta suna kowa da kowa.
Okay, kuna rubuta sunan fasinja?
Ana rubuta suna.
Ina ne ofisin naku?
Yana can gangare.
Okay.
Kaga saboda tsaro abubuwan da yake faruwa aka yalla.
Sai ko tabbas ga suna. Haka ne. Mani Adam ko? Gaskiya ne. Ga suna. Ba ni ban lambar direban. 080. Ai wayar tashi a rufe take.
Na dai gama aiki.
Amma ina ga officer tun da yanzu suka fita. Hello, ranka daɗe. Allah bai. Eh, a ga mu ma muna cikin tashar, mun samu motar da ya hau, amma yanzu da mun yi saɓani da shi. So muna dab da kama shin Allah yadda. Yawwa, eh. Okay, yawwa.
Rabuwar ɗiya da mahaifi da ma'uwa shiga kiɗimewa da damuwa.
Wai Allah na, wai Allah na shiga uku na. Na shiga uku na. Na shiga uku na lalace. Na shiga uku na.
Don Allah ki daina cewa kin shiga uku. Ki yi haƙuri, insha Allah za su. Ki daina kukan nan. Kin gani za ki ɗaga min hankali ni ma ki sa ni kukan zuciyata idan ta karye ai shikenan. Me amfanin koke-koken?
Haba Umma. Umma ya zan yi. ‘Ya'yana guda uku. A ce tun ƙarfe da suka tafi makaranta da safe, yanzu har ƙarfe 6 Umma ba su dawo gida ba, kuma a ce kan na damu. Umma sun ci, sun sha, ban sani ba. Ban san halin da suke ciki ba.
Ki yi haƙuri, don Allah. Kina kukan da ni ma zuciyata za ta karye in yi kuka, don Allah ki daina. Insha Allah suna hannu na gari kuma.
Kai!
Fita ta rabo ta riga ta rantsuwa. Haka zuciyar mutane take da cutuwa. Ashe haka son kai yake da ƙwaruwa.
Tashi ki je ki yi alwala kin ji ko ki zo mu yi sallah raka'a biyu.
Akan dukiya zuciya ta ƙi wadatuwa. Da mahaifi da
Ka gan su?
shiga kiɗimewa
Baban yara, me ka dawo yi cikin gida? Zaman ka a can ya fi shigowar ka gidan da muhimmanci tunda baka gan su ba.
Su suka ce in dawo, ya zan yi?
Suwa?
Wuni ɗaya sanadi ya sauya tunani, wuni ɗaya yanayin ban tsoro a wuni ɗaya.
Ya ji daɗin mota. Baccinsa yake yi. To direban, motar nan ta gaba AC ne?
Nawa ka biya da za a sama AC?
Ba da ya kamata ya ce motar nan da AC.
Ai za ka lissafin abin da ka biya.
Ba nufin ka ce girman iska
Komai da komai ake biya ba. Ai ina mutum in mutum ya hau komai da komai ya biya. Sai ka rage mana giras kawai. Eh?
Lafiya ya saki jakan mana. Bawan Allah, gani ne ta yi ma nauyi da yawa. Ko riƙe maka.
Kaga sai an wuce da shi inda za a kai shi.
Abun nasa azimi.
Haka zuciyar mutane take da cutuwa, ashe haka son kai yake
Kai, wannan wani irin wulakanci ne direban, mota tana tafiya sai ta tsaya haka. Wannan wani irin wulakanci ne? Kai, wannan wani irin wulakanci ne direban, mota tana tafiya sai ta tsaya haka. Wannan wani irin wulakanci ne?
Kafancan. Kai, ya faru?
To sarkin sauri, sai ka wuce. Motar ta mutu.
Me? Kai direba. Garin ya mota ta tsaya?
Haba malam. Ka bani dan ci abin da ke damuna mana. Mota ta lalace mun, na fi ka san fa motar ta kai mu haka kwancan fa da kai fa. Ya kake irin wannan abin ne?
Allah ya farata. Ku da ba ku amfani da uzurin da mutum yake da shi. Ka san uzurina ne?
Uzurin ka yafi uzuri na ni da ke son kai mu? A'a, ya kake irin wannan abin ne?
Kai, malam. Da Allah bari.
Malam, waya kake mun irin wannan abin ne? Kai ka ban kuɗi? Ka ni ka ba kuɗi?
Amma motar waye?
Amma a tasha ka biya kuɗi ko?
To dan na biya kuɗi
Ka koma tasha ka karɓi kuɗinka. Malam, ba za ka tayi mun da hankali ba, ba zai yiwu ba. Haka ake rayuwa? Mutane ba ku da haƙuri ko a harkar ku? Na bi ka ƙauna fan kai magarin nan fa.
Kana sara mai
In Allah ya yarda.
Ba fara sun ɗinsa ne ko?
Yanda kake dan tasha, ni ma ni ma dan tashancin nan ba wanda ban iya fa.
Ni ma dan tasha ne, Ba zan ji tsoron ka ba, ba zan An kya sake ka.
sake ni fa.
Ba zan ji tsoron ka ba, duk tsoron ka nake ji, tsoron ka nake ji. Ba zan ji tsoron ka ba, duk abu. Kai, kai, ka bari fa, ka bari fa.
Ka dai gani a gaban ka. A gaban ka dai ka gani kana.
Ya zai zo cin mutunci ni da mota ta?
Ka dai gani a gaban ka, ka gani ko?
Ni sana'a ta ka zo ka ci mutunci?
Iska.
A dai gaban ku ne, ai kuna kun ga abin da mun da
Allah kai, Allah ina zuwa mu akwai.
Ni ba su ga abin da kai mun ba?
Waye direba? Da Allah, waye direban motar nan?
Okay, direba?
Malam, ni ne.
Kai ne direba?
Eh, ni ne.
A mu nan ma'aikata ne, ni sunana Inspector Sadiq.
Ai gwara da irin ku akan titi.
Wani muke tambaya ne a motar ka, fasinja ne.
Ga suna
Suna cikin fasinjoji.
Sunansa Mani Adam.
Kai, a cikin ku ai mani a da wuni nan.
Mani Adam waye mani Adam wanda kai?
Kai, kai, da kai ne ma Shi ne ma kake.
Da shi ne? Za ka rena mana hankali? Eh? Za ka ne? Za ka ne?
Je mu.
Mu je mota.
Zo mu.
Kai, ku maza ku bar wajen nan.
Allah bai dan Allah jike mu. Kana ji ashe mai laifi ka ɗauko.
Kai, wallahi in ba ka faɗa mana gaskiya ba, na rantse da Allah na lahira ma sai fi ka jin daɗi.
Wallahi Allah ban san inda suke ba. Ni dai ni na kai su makaranta. Yalla ku ga. Ni ne.
Look, my friend, wallahi za ki ci. I swear.
Ah, Samuel, Mani, idan baka gaya mana gaskiya cikin daɗin rai ba, kaga duk wasu wayoyin za mu wurga tsaka, za mu yanka ka. Ciwon shi! Lankas, ka tafi da kanka. Kai ka bani da shi na
Sa a mutanen nan sun zo.
Okay,
masu yaran nan. Eh.
Okay, ga nan zuwa.
Yes, sir.
Ina zuwa. Kai ce. Dan sa dan jira ma. Za ka faɗa mana gaskiya ko sai ka gane kuranka?
Ni na kai su makaranta. Bayan na kowa da ɗauko su ba gan su ba yalla bai bare.
Samuel,
yes, sir.
Samuel, Wai kai ke baki da wani hikima ne?
yes, sir.
Sai ka sai kana kallon.
Ah, ba rikita ne. I have many, many type of hikima. And my friend, you remove your trouser. Remove it now. Yes.
Samuel, me kina shirin ya cire wando?
Ah, I know now. In ya cire wandon shi, I know where I go. I go catch. You go talk. Wallahi go talk.
Me za ka Kai, Samuel.
No.
Me za ki kaci haka?
You talk now.
Samuel.
Yes, sir.
Samuel.
Yes, sir.
You must be careful ba.
No, I go. Ba wani hakan ba. Ai, no.
Za ka kama su.
Muna azumi fa.
Na?
Muna azumi ba wani hakan ba.
Kana azumi amma kana wannan.
Eh, na no, shi ya kuma wannan shi ne. You go talk.
Me zan gani?
Allah. Kaddara da tsautsayi su suke lijin ina zuwa wannan abu. Amma ba halina ba ne ko hajja.
Ya haƙuri. Hajiya, ya haƙuri. A mani.
Labai.
Abin da nake so da kai. Su waye suka saka wannan aiki kuma nawa suka baka?
Wallahi dai labai duka dai.
No.
Wasu mutane ne labai.
Wasu mutane?
Ya ji
Mutane?
Ya haƙuri. To amma
La ilaha illallah.
nawa suka baka?
Ba wai na sai da su ba ne, kuɗin da suka ban ba wani ya taka kara ya karya ba ne ba.
Ai Ni mu mun ga kuɗi a cikin jakarka.
Tsautsayi ne abin nan wallahi Allah.
Mun ga kuɗi a cikin jakarka. Kana ji na? Mun ga kuɗi a cikin jakarka. Na me wannan kuɗin?
Wannan kuɗin tsautsayi ya riga ya faru. Ya riga ya faru hajiya. Ki yi haƙuri amma aiki gaba da Allah ba. Allah da Allah.
Look, Mani, inda nake so da kai. Ka kwantar da hankalinka ka gaya mana gaskiya yadda aka yi abin ya faru.
Allah ya labai. Na kai yaran na makaranta lami lafiya. Wannan lokacin da ya haɗu da wayannan mutane. Da ya haƙuri da wallahi ya riga ya faru. Wallahi billahi labai.
Talk now.
Ga.
Mama.
Isa.
Cool your mind.
How? How mama zai cool sa?
Ki bai mana gaskiya don Allah.
A'a. Shi ne abu da
Ka gaya mana gaskiya yadda aka yi abin ya faru.
Wato bayan na ajiye wannan yara a makaranta.
Ne mutumin da kaji wasu yara yanzu a makaranta.
Eh, ni ne, ni ne.
Menene alaƙar ka da wayannan yaran?
Gaskiya Alhaji, ban gane wannan tambayoyin da kuke yi min ba.
Kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka. Mu da ka gan mu arziki ne ya kawo mu wurinka ba tsiya ba. Kuma wannan watan da kake gani watan arzikinka ne ya kama. Matukar kana buƙatar ka fita daga cikin talaucin da ya maka kafin.
Akwai wani abu ne da ya faru?
Ma'ana, wannan bawan Allah da kake wa aiki, nawa yake biyan ka a wata?
A'a, Alhaji yaya dai?
Nawa yake biyan ka? Ka faɗi nawa yake biyan ka kuɗin kai yara makaranta.
₦6,000 ake biya na duk watan duniya.
6,000?
Eh.
A wata.
6,000 so 100 nawa ya tashi?
Ai, kai, 600 kenan.
Good.
Wannan shine abin da za mu baka.
Eh?
Idan ka cika mana aiki.
Wani irin aiki za mu ku bani wannan kuɗin? Ku gaya min daga gida don Allah.
Yawwa ɗan gari. Abin da muke buƙata da gurinka.
Eh.
Idan an tashi daga makaranta, wa'annan yaran muke so ka ɗebo su, ka kawo su gidanmu inda muke.
Alhaji, sai muku da nan yi?
Haka muke nufi. Idan baka buƙatar ka fita daga talaucin da kake ciki, sai kai gaddama. A'a, kwantar da hankalinka.
In ka cika aikinka.
Naka ne, naka ne.
Ga wannan. Wannan 50,000 da muka baka kaɗan ne daga cikin kuɗinka da za mu baka lokacin da ka mana yara gida.
Ka cika aikinka na.
To.
Eh.
Saurara.
Shikenan.
An guji gara an tare da zago tashi guda farko. An shiga gari an fita gari zuciya ta yi narko. Tashin hankali bacin zuciya da su yau akai baiko. Ina
Kai, ku zo ku tafi gida, ku zo ku tafi gida.
Ina mafita sannan in sun mutu shi kenan. Allah masani na nan shi ne maɗin wannan bayan zubatun rannan fitar kuka wannan wuni ɗaya duk sannan wuni ɗaya, wuni ɗaya. Al'ajabi ya faru wuni ɗaya, an yi kasada an tafi ƙarshe sa'i guda. Wuni ɗaya, wuni ɗaya. An guji gara an tare da zago tashi guda farko. An shiga gari an fita gari zuciya ta yi narko.
Mani, Mani kayi asara. Mani Allah ya isa tsakaninmu da kai ba za mu yafe maka ba. Mani 600,000 banza, 600,000 wofi wanda mahaifinsu bai wuce ya baka shi ba. Ka ɗauki yara har guda uku suna son ka suna ƙaunar ka. Mani Allah ya isa tsakanina da kai, Allah ya isa.
Only 600,000. Allah shi ne mun.
Amma kai Mani, tsakani da Allah kai maci amana ne.
Na gaske, na gaske ma, na gaske.
Kuma irin ku a wannan zamanin ku kuke jawowa mutane masu arziki irin wayannan su riƙa tsoron taimaka ma mutane.
To.
Za ka fuskanci hukunci daidai da abin da ka aikata. Samuel.
Ki ci ban wannan yaro. Ah! Wannan yaro. Dala ki bani wannan yaro. Zai ci ban shi wallahi. Zai ci ban shi sosai wallahi.
Kwana nawa?
2 days.